الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a matsayin mai bushara, ya aiko annabi a matsayin mai gargaɗi don ya kuɓutar da mutane daga duhu da ɓata da jahilci, ya kuɓutar da mutane daga shirka da kafirci. Allah ya turo annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama ya ɗora mutane zuwa ga shiriya, ya kori barna, ya kori zalunci, ya kori ta'addanci, ya kori cuta. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ne da shiriyar mutane da rabautar mutane. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah, shi shi kadai, mai ɗaukakawa, mai sauke daraja, mai ɗaga daraja, mai ba da lafiya, mai ɗora cuta. Godiya ta tabbata gare shi wanda ya ɗaukaka tutar tauhidi, wanda wannan tauhidi shi ya kamo yau wannan gari na Kula a ƙaramar hukumar Shelleng, Adamawa Local Government. Wannan gari wanda da ba masallaci ko ɗaya, ba wurin sallah ko ɗaya wurin, amma yau alhamdulillah, albarkacin da'awa ta tauhidi, Allah ya kawo masallaci, Allah ya kawo wurin sallah, ba ma wurin sallah ba, a'a, masallacin juma'a, ba ma masallacin juma'a ba, hamma da katafariyar makaranta a duka wannan gari mai albarka, don a kira mutane zuwa ga shiriya, don a kawo musu sadaka ta da'awa ta musulunci, a kira su zuwa ga zaman lafiya, a kira su zuwa ga kwanciyar hankali, a kira su zuwa ga kalmar shahada, ita ce kalmar la ilaha illallah. Alhamdulillahi, a yanzu ɗin nan zan hau mumbari ake ce mun ga wata baiwa Allah ta zo za ta karɓi kalmar shahada. Ku ce Allahu akbar. Yan agaji a shigo da ita, a ba ta kalma idan tana kusa. Mun yi wa Allah godiya ta dalilin wannan da'awa, albarkacin wannan da'awa, ko wannan kaɗai muka samu, mun gode wa Allah ta'ala. Allah ya mana arziki, ga 'yar uwa yau za ta karɓi kalmar shahada a wannan masallaci na garin Kula a Shelleng Local Government. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. A yi haƙuri ɗan tauna. Za mu ba ta kalmar da ƙwaya ɗaya ita ce ake shiga musulunci da ita. Ita ce kalmar shahada, ita ce kalmar shahada. Da haka da abin da na faɗa sai ki faɗa. Insha Allahu daga nan kin zama musulma. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar. To kin zama musulma yanzu, alhamdulillah, Allah mun gode maka. A wani suna kike da shi da?
Aisha.
Aisha, Allahu akbar, Allahu akbar. To sunanki dai yana nan Aisha, ba za a canja miki ba. Sunanki sunan matar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na Aisha yar gidan Sayyidina Abubakar. Muna fatan Allah tabbatar da musuluncinki, muna fatan kuma Allah taimake ki. Insha Allah za a haɗa ki da liman da mataimakinsa da sauran jami'an masallaci, za su koya miki musulunci. Allah ya riko da addininki, Allah ya riko da addininki, Allah matar da mu akan musulunci. Yau muna shaida miki Da ke da mai martaba Amna Shalan a musulunci duk ɗaya. Ke musulmi ne, Amna Shalan ma musulmi ne. Allahu akbar. To mun gode, ki je insha Allah sai a je a yi alwala, sai ta zo ta shiga masallaci ɓangaren mata sai ta yi sallah. Alhamdulillah, Allah muna gode maka, Allah muna gode maka, Allah muna gode maka. Da haka yan uwa musulmi, wannan shine kaɗan daga cikin da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana da shi. Allah ya yi mana bayani a cikin Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jin ƙai ne. Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya kai wannan annabi, lalle mun aiko ka kai mai shaida ne, mai bushara, kuma mai gargaɗi, kuma mai kira zuwa ga izinin da zuwa ga Allah da izinin Allah, kuma manzon Allah fitila ne. Da haka ya ku mutanen garin Shalan, ya ku mutanen garin Kula, addinin musulunci addini ne da ya zo muku da shari'a don ya fitar da ku daga cikin duhu, ya ɗora ku akan haske na musulunci, ya fitar da ku daga duhu na kafirci, ya ɗora ku akan haske na musulunci. Manzo Allah ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, innama ana rahmatun muhda, ni fa wata kyauta ce daga Allah, rahama ce Allah ya ba ku aka aiko ni gare ku. Da haka mun yi wa Allah godiya da ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ta dalilinsa Allah ya ɗauke fushinsa akan al'umma. Zuwan annabi shine ya ɗauke fushin Allah akan al'umma gaba ɗaya. Da ba dan zuwan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, da mutane sun rayu akan kafirci, kuma Allah ya yi fushi da shi, da ya yi fushi da su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da addini na gaskiya, shine addinin musulunci, wanda shine addinin da za a bauta wa Allah idan an mutu a samu kwanciyar hankali, idan an mutu a samu rahamar Allah, idan an mutu a samu gidan aljanna. Allah ya turo shi baina yadayi sa'ati bashiran wa nadhira, nan gaba, nan gaba ga tashi alƙiyama, dab da tashi alƙiyama, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani annabi kuma da zai sake zuwa. Shi yasa duk wanda zai shiga wannan jirgi na musulunci yayi maza fa ya zo ya shiga a tafi tare da shi. Kar fa a barka a tasha, kar ka makara ba a tafi da kai ba. Da zarar Allah ya tashi alkiyama, ya daina turo wani annabi, ya daina turo wani manzo da zai zo isar da saƙon zuwa ga Allah, saƙon Allah in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya turo shi lokacin da aka samu kamfa ta annabawa da kamfa ta manzanni. Allah ya turo shi lokacin da babu littattafai sun ƙare. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum, haqiqa ya zo muku bashirun, annabi mai gargaɗi. Ya mutanen Kula, haƙiƙa Qur'ani ya zo muku, ya yi muku gargaɗi, ya yi muku bushara da gidan aljanna. Lalle Allah mai iko ne akan komai. Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka caccanja addinai, lokacin da aka caccanja kalmar Allah, ya zo ya canja mutane, ya ɗora su akan daidai. Ya tarar da mutane suna bautar gunki, ya ce ku daina bauta wa gunki, ku bauta wa Allah. Ya tarar da mutane suna tsafi, ya ce ku daina tsafi, ku zo ku bauta wa Allah shi shi kadai. Ya tarar da mutane suna fashi da makami, ya ce ku daina fashi da makami, ku zo ku zauna lafiya. Ya tarar da mutane suna ƙone-ƙone a tsakaninsu, annabi ya ce ku daina fashi, ku daina ƙone-ƙone, ku daina kashe-kashen juna, ku zo ku zauna da juna lafiya. Duk duniya babu addinin da yake kira akan zaman lafiya irin addinin musulunci. Duk duniya babu addinin da ya taimaki mutane a rayuwarsu da nemansu da samunsu da cinsu da shansu irin addinin musulunci, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sanya samun shiriya da samun rabauta a cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da dacewa da abin da annabi ya zo da shi, kuma ya fitar da mutane daga bata, ya fitar da mutane daga saban Allah. Da mutane malam ba su da aiki sai zina, mutane ba su da aiki sai caca, mutane ba su da aiki sai shan giya, mutane ba su da aiki sai rayuwa irin ta kashin dankali. Na sama babba yana sama, na ƙasa yana cikin shan nauyi. Annabi ya ce ku ce la ilaha illallah kun zama ɗaya. Yanzu yau ga wata baiwa Allah ta zo an ba ta kalma, An ce da ita da mai martaba sarkinmu gaba ɗaya duk ɗaya suke. In ba addinin musulunci ba, yaya za a ce wani addini wannan? In dai a musulunci ne, musuluncinta iri ɗaya ne da na sarkinsu. Babu alheri, babu albarka da ya wuce wannan. Da haka wannan addini addini ne da ya zo da albarkatu, ya zo da alkhairi. Kuma ba abin da za mu cewa mutanen nan na garin Shalan da mutanen nan na garin Kula illa mu musu addu'a. Kullun shiga ake yi. Tun da aka yi musuluncin nan karuwa ake ta samu, mata su ƙaru, maza su ƙaru, yara su ƙaru, mai gida ya musulunta ya zo da shi da matansa da shi da 'ya'yansa. Babu abin alheri da ya wuce wannan. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Da shekaru aru aru nan gurin ba a sallah a nan. Da shekaru aru aru a nan ba za a yi kiran sallah a nan ba. Da shekaru aru a nan musulmi bai isa ya zo ya ce la ilaha illallah ba. Da shekaru aru aru a nan ba a isa a zo a ɗaga alkur'ani ba. Yau ga shi, ga ƙur'anai nan a labirari barkate, ga ƙur'anai nan a masallaci barkate, ga huɗubar juma'a duk sati ana yi. Kai, alherin Allah ya tabbata ga wannan guri. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya, duka ba dan komai ba saboda mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo da littafin da ya goge littafin kowa. Addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba yake da addinin annabi Isa alaihi salam. Idan musulunci ya zo, babu wani addini bayan musulunci. Addinin manzo Allah yake gaba yake da addinin Yahudanci, gaba yake da addinin Kiristanci. Dan dukansu gaba ɗaya, da annabi Musa da annabi Isa, duk sun yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma sun yarda shugabansu ne, kuma sun yarda jagoransu ne. Da haka babu wata shari'a bayan shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci ta goge duk wata shari'a. Fahimtar addinin musulunci ya goge fahimtar kowane addini, ya goge dukkan gargajiyanci, ya goge dukkan ƙabilanci, ya goge dukkan maguzanci, ya goge dukkan wani ra'ayi. Addinin musulunci kadai, addinin la ilaha illallah, addinin Muhammadun Rasulullahi shine addini, shine abin yi, kuma shi ake so mutane su mutu a kansa. Da haka ya ku yan uwana, Allah ya kawo mana manzon Allah ya buɗe kirazan mu. Allah ya kawo mana manzon Allah ya ɗaga mu da darajar mu, ya ƙara mana daraja, masu ƙarancin daraja ya ɗaga, sallallahu alaihi wa sallama. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Haƙiƙa Allah yayi baiwa ga mu'minai ta yayin da aiko musu manzo daga cikin su, yana karanta musu ayoyin Allah, yana tsarkake su, yana koya musu alƙur'ani, yana koya musu sunna. Da sun kasance suna kan ɓata mabayyaniya. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya wa manzon Allah wahayi yana da shekara 40. Allah tabaraka ta'ala ya bashi kyawawan ɗabi'u wanda kowa ya ta sha'awa, ya ta koyi da shi. Manzo Allah ya je gaida wani Bayahudi ba musulmi ba, har gidansa ya je ya gaishe shi, bai da lafiya. Ya yi masa da'awar kalmar la ilaha illallah. Yaron ya kalli baban shi, ya ga ba musulmi ba ne, yau ga manzon Allah a gidansu. Babansa ya ce da shi, atai Abul Qasim, ka yi da'a wa baban Qasimu. Ka san waye baban Qasimu? Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yaron nan ba Yahude ne kawai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kamar yadda baiwa Allah nan ta karɓi kalma yanzu. Manzo Allah ya fita yana farin ciki, yana jin daɗi. Daga nan ne aka samu duk inda musulmi yake, in dai wani ya shigo addininsa, yana farin ciki, yana jin daɗi. Amma banda ba Yahude, ba Yahude baya so a shiga addininsa. Duk inda ba Yahude yake baya so a shiga addininsa. Shi gani yake yi ai ya maka wata alfarma ne in ka shigo addininsa. Amma mu addinin mu a buɗe yake. Yau in a ce mutanen kula wani sati wata za ta ƙara shiga, wallahi za mu sake wannan taro, mu sake zuwa dan ita kawai, mu zo mu karɓi, mu zo mu ba ta kalmar la ilaha illallah. Da haka manzon Allah haka ya ta yi, ya ta ba da kalma, aka yi ta shiga cikin musulunci. Ɗan uwana musulmi, ku sani manzon Allah shine shugaban halitta, shine jagora, shine shugaban wannan al'umma. Ya zo da mu'ujizozi, ya zo da abubuwa na ban mamaki, duka ba dan komai dan ya nuna mana wannan addinin musulunci. Da haka yan kuma ƴan uwana, wannan addini shine addinin yi, wannan addini shine haske, wannan addini shine alheri, wannan addini shine albarka. Ya Allah, ka ɗauki ranmu muna musulmi. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa aljanna makomar mu. Muna roƙon Allah da kyawawan sunanikin sa da in an roƙe shi yake amsawa. Wannan gari na Kula, Allah sa albarka. Wannan gari na Kula, Allah ya kula da shi.
Wannan lardi na Shelleng, Allah ya sa mata albarka. Ƙasar Adamawa, jihar Adamawa gaba ɗaya, Allah ya albarka. Najeriya gaba ɗaya, Allah ya albarka. Waɗanda suka musulunta a cikin nan, Allah ba su ikon riƙe addinin su. Wanda suke da niyyar musulunta, Allah ka kawo mana su da wuri. Allah ka kawo mana su da wuri. Wannan masallaci da aka zo aka buɗe shi, da wannan makaranta da aka buɗe, Allah ya saka wa mai martaba Amni Shelleng da ya zama shine sila dalilin kawo wannan masallaci. Allah ya masa albarka. Dalilin buɗe wannan makaranta, shi ya sa mana foundation na wannan makaranta, kuma yau gashi shi ya zo ya buɗe mana wannan makaranta. Muna taya shi murna. Mai girma Santuraki, wanda shi kuma shi ne ya saka aljihunsa ya gina wannan masallaci, ya gina wannan makaranta mai albarka. Ba za mu sauka akan wannan mumbari ba sai mun yi wa waɗannan bayin Allah addu'a. Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsu, Allah ya ba su lafiya da nisan kwana. Ubangiji ya sa musulmin wannan gari su amfana da wannan wuri, har waɗanda ba wannan musulmi ba, Allah ya sa su amfana da wannan wuri. Kuma an umarce ni in sanar da ku cewa wannan makaranta da aka buɗe ta, wannan makaranta da mai martaba ya buɗe ta yanzu, makaranta ce da za a yi karatun addinin musulunci. Akwai islamiyya, akwai ta ainihin yamma, akwai matan aure, akwai tahfiz ta hadda alƙur'ani, akwai kuma makarantar boko wanda za a rinƙa yin karatun boko, primary, nursery, secondary school and islamiyya. Sunan makarantar wato a makaranta wato Kula, na'am, Garba Kula Nursery, Primary, Secondary and Islamiyya Schools, Garba Kula, kamar yadda yanzu aka buɗe. Abinda ake nufi, abokanan zama waɗanda suke wannan gari da wannan lardi na Kula wanda ba musulmi ba, kuma makarantar nan taku ce, ku zo ku kawo 'ya'yanku. Primary school ne wadda tuntunin gwamnati ta mata rijista, karɓaɓɓiya ce. Yau in yaro ya gama nan zai iya tafiya duk wata makaranta a duniya ya karatu. An gama mata rijista. Don haka ku kawo 'ya'yanku da musulminku da wanda ba musulmi ba, a karatun safe da za a yi na firamare da naziri, ku kawo su a koya musu karatu. Da yamma kuma 'ya'yan musulmi, hatta Fulɓe, 'yan uwanmu Fulani, gadde bacci moɗon ɗo, jangirde ɗo, islamiyya ɗo. Fulɓe, bandiraɓe ɓen, gadde bacci moɗon jangirde ɗo, ɓe ngara ɓe janga, ɓe janga Qur'ana, ɓe janga boko, ɓe janga hadisa. Muna muku murna, kowa da kowa, duk mutanen ƙauyen gurin nan gaba ɗaya, makarantar nan an yi ta ne don ku. Idan ba ku yi da gaske ba, mutanen garin Shelleng za su zo su cika muku makarantar. Daga can za ku ga ana ɗauko yara a acaɓa, ana kawo su, suna zuwa suna karatu a nan. Don haka yau Juma'a ko tun daga Litinin za a fara rijista, a zo a kawo yara, a zo a fara yi musu karatu. Kuma mai girma Santuraki ya mana alkawari cikin albishir da ya mana, zai kawo ƙwararrun malamai da za su daga Yola, daga Shelleng, daga gurare, za su zo su rinka koyar da 'ya'yanku. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne. Za a kawo malamai mahaddata Alƙur'ani, za a kawo 'yan boko wanda suka iya turanci, suke da ilimin zamani. Za a rinka kawo NYSC corpers, 'yan bautar ƙasa da ake kawo su wannan Shelleng Local Government. Za mu nemi mai martaba ya sahale mana a rinka kawo mana su, 'yan bautar ƙasa, su rinka zuwa suna karantar da 'ya'yanmu a nan don su samu gogewar harshe na turanci da gogewar larabci. Waɗanda suka yi karatu a ƙasashe da kuma universities manya-manya za su zo su rinka karantar da yaranmu a nan. Don haka an buɗe wannan makaranta kamar yadda aka buɗe wannan masallaci ake ta sallah, to makaranta ma an buɗe ta, a zo a fara karatu. Fatan mu Allah ya baku ikon raya wannan makaranta, kuma Allah ya baku ikon amfanuwa da wannan makaranta. Ga katafariyar labirari da aka buɗe na yin karatu ga malamai da kuma yin karatu ga ɗalibai. Insha Allahu shekaru masu zuwa za mu buɗe computer center, za mu buɗe wani katafaren aji, shi kuma kwamfutoci za mu kawo saboda yaranmu su tashi da iya kwamfuta da ƙwarewa da kuma gogewa. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو أمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو أمل. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.